Duk da haka kuma mun tashi da labarin cewa ƙasar Isra'il ta sake kai mugun hari a ƙasar Falastin, ta kashe mutum wajen 400. Kuma Amerika ita ma ta kai hari ƙasar Yemen. To gashi halin da muke ciki, yaran da ƙananan yara da mata kamar da yadda ta saba. Daman Allah ya sha gaya mana ba sa riƙe alkawali. Duk wanda ya yi alkawali da Yahudu to ya yi aikin banza. Me maganin wannan abun shine kowa a ɓangaren shi ya yi abin da zai iya. Mu abin da za mu iya wannan ɓangaren namu, daman abu biyu suka dogara da shi sun samu wani taimako da Allah ya ce duribat alaihim dhilla, duribat alaihim dhillatu aina ma thiqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas wa ba'u bi ghadabin min Allah. In kaga suna tabuka wani abu ɗayan biyu, ko wani taimako ne daga Allah ko daga mutane. Yahudu sun yi kane-kane a duniya, sun je sun shige cikin Turawa da suka ga Turawa na tasowa da ƙarfi, ko da yake addinin su ba ɗaya ba, suna amfani da Turawa, su kuma Turawa suna son mulkin mallaka. Saboda haka sai suna taimakekeniya, wannan su jima musulmi, wayannan kuma su yi mulkin mallaka. To kai musulmi fa, kai musulmi me kake yi? Allah ya gaya mana wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wayanda suka kafirta da Allah da manzannin shi, sashen su abokan sashe ne. In ba ku yi haka ba kuma to za a samu fitina babba a cikin duniya da fasadi mai girma. A wannan lokaci da suke kaima musulmai hari suna kashe ɗaruruwa, a lokacin ne kuma wasu ɓangaren musulmai wanda Allah ya wadata su ya ba su kuɗi, a lokacin ne suke miƙa miliyoyin, biliyoyin, tiriliyoyin kuɗi zuwa wannan ƙasa azzaluma. Sannan kuma kaji malamanmu sun yi tsit, ba mai magana. Ba ma haka ba, yanzu ka duba mutanen da ke zuwa umra, ba an ce umra ba ta da kyau ba, al'umratu ila al'umra kafaratu lima bainahuma. Umra na da kyau, amma me akwai abin da ya fita kyau, akwai abin da ya fita lada, in dai lada Allah ke so, shine jihad fi sabilillah. An tambaya annabi ma ya'dilu jihad, me zai daidai jihad? Annabi ce la tastati'unahu, ba ku iya ba. Yace shin in mutum ya fita jihadi, ɗayan ku zai iya ci gaba da ita sallah, ita sallah baya hutawa, ita azumi kowace rana bai hutawa, dare da rana yana sallah har sai mai jihadi ya dawo? Suka ce bai. Ya ce to falalar jihadi kenan akan sallah, falalar jihadi kenan akan azumi da ibada. Tun da yanzu ana yaƙin al'umman nan, ya kamata kowa yi abin da zai iya. Mu abin da za mu yi a ƙasar nan shine inda za mu iya, na ɗaya, haɗuwa da ƙarfin siyasa mu kori Isra'il da ƙasar nan, shine za mu iya a yanke jekadanci da Isra'il. Domin wallahi da wata ƙasa ce ta musulmi take irin wannan zalunci ga wayanda yake ba musulmi ba, da wannan ƙasar nan an yanke jekadanci da mu. Ya ishe kama wani daga cikin shugabannin Kirista ya je Congress na America Congress, yake gaya musu cewa ana cin zalin wayanda ba musulmi ba ƙasar nan Najeriya, har yasa aka yi ma Najeriya takunkumin abubuwa da yawa. Alhali ko ba wai cin zalin wani ake yi ba, faɗa ne kawai na ƙabilanci, wanda mun gani abin da ke faruwa a Southern Kaduna shi ke faruwa a Zamfara, shi ke faruwa a Katsina tsakanin ma musulmi. Kuma muna godiya gwamnati ta karkato da hankalinta na ganin an zauna lafiya, an kulle wannan babi. To amma me ya za a yi suna irin wannan ta'asa a cikin duniya, wai mu ce wai a'a, mu ba mu da iko? Muna da iko. Mu yanke jekadanci da su, mu daina taimakon su na maganan tattalin arzikin ƙasa, mu yi gaggawa mu shiga wannan ƙawance da aka ce za a yi sabo na tattalin arzikin duniya, BRICS. Mu yi sauri mu rabu da wayannan Turawan Yamma, ba sa son mu ko kaɗan. In kaga sun kusance mu, suna son dukiyarmu ne. In ba haka ba, duk wani fasadi da kake gani a cikin ƙasa, har dai ƙasar nan tamu ta Afirka, da hannunsu. Saboda haka ba abun mamaki ba ne za ku ga mutanen Sahel, wato tun daga Senegal, daga Mali, Burkina Faso, hannun ƙasar Nijar, sun gane da an cuce su. Su da kansu suka ce, "Faransa, ki kwashi kayanki ki fita." Domin ba Ingila a nan, sai dai jekadanci. To in Ingila za ta taimaka, to ita ma mu yi mata abin da mutanen can suka yi ma Faransa. In Amerika tana taimakawa, mu yi mata abin da aka yi ma Faransa a ƙasar nan. Sannan Isra'il kan ba magana. Ya zama wajibi duk mai magana a ji, daga profesa ne, malami ne, ɗan siyasa ne, dukkan mu ga baki ɗaya, baki ɗaya mu ce a fitar da ƙasar Isra'il da ƙasar Najeriya. In ba mu yi haka ba, wallahi muna da hannu cikin kashe na mutane. Kuma malamai, ku bar musu musu akan tsohon subject, tsohon abu an dandale shi, gashi nan cikin littattafai kuna musu, shine nuna maka bari da a shiru kawai.